Rahim. Hamshakiyar uwa, babi na 8. Na ce da Umman Amina, wallahi da ma a ƙyale su, dubi yadda sai wulaƙanci take mana. Umman Amina ta ce ai haka suke irin waɗannan, aiki fa aka ɗauke ta karɓar takardar neman taimako, amma sai ka ce ita ce ta ce za ta ba da, sai irin wannan rashin mutunci take yi. Umma bata faɗa wa abban mu ba, musamman da ta ji rashin tabbacin abin. Umman Amina ta ce in shirya in raka Amina kasuwa, za ta sai anko da mayafi. Na ce to sai dai mu je da ƙyalle tunda mu namu a gurin safara aka siya. Ta ce ba na son kayan safara don za ta ba da bashi sai ta linka kuɗin, ga rashin haƙurin bashi. Na ce Umma da da kuɗi da kin ba da na Jamila da yadin da kika ce za ki saiwa su Jafar da Habu. Ta ce sai in ba da a kuɗin gudunmawar da 'yan Kurna suka aiko jiya. Allah ya rufa asiri kar in lodi bashin safara bayan biki ta uzura min. Na ji da naki saura 2,000 da naira 50. Na ce to ma je gobe, ranar da za a kawo lefena kenan. Gidan su Zuhura za a kai, gidan wan abbanmu. Na shirya nasa doguwar baƙar riga da mayafi. Amina ta zo har za mu wuce. Umma ta ce ki je gidan su Zuhura, jiya Umman ta aiko tana tambayar inda za a samu anko. Muka biya nan 'yan matan gidan aka taso amarsu mai magar zuma, yau za mu sha lefe. Na ce ku ta lefe kuke ina Umma, za mu kasuwa ne sayan anko. Murja ta ce Zura ce za ta siya. Umman su ta fito muka gaishe ta, ta taɓa baki, kaga 'ya'yan aminai, to Zuhura ta baku saƙo ko kuwa ta bi ku? Na ce ta zo mu je mana, tafiyar za ta fi daɗi. Dama tsarar mu ce, tare muka yi kandi, sai dai makarantar mu ba ɗaya ba, domin su ta kuɗi suke zuwa, kasancewar abban su ya fi namu ƙarfi. Muka hau a daidaita muka tafi kwari. Na ce kai gabana sai faɗuwa yake yi, ban san ina ne gefen su yaya ba, fatan kar ya ganni, sai ƙara kaɗe ƙura nake. Muna ta yawo sai wani ya amshi ƙyallen ya ce wannan kayan Zina Plaza ne. Gabana ya faɗi na tsaya cak. Na ce bari in baku kuɗi ku je ku siyo har da Jamila. Zura ta ce me yasa? Na ce a ɗaya daga cikin irin waɗannan kantunan yake yaron kanti. Amina ta ce to ai ba lallai shi a wannan yake ba. Na ce to mu je. Muna shiga wanda ya kawo mu ya tambaya ko akwai sauran wannan kayan. Wani ya amsa ya duba ya ce akwai. Muka shiga ƙaton kantin. Wani ya ce mu zauna. Aka kawo mana saboda nan ba a ba da ɗaiɗai sai dozin, bari ya karɓo a ɗaya shagon. Shamaki ya ɗaga robar ruwan faro ya sha ya ajiye, yana sake juya katin hannun shi. Ko shakka babu wannan katin daga makarantar su Baby aka kawo masa gayyata da kuma takardar neman taimako. Yanzu a yaya zai je? Ya mata alƙawarin zai je mata ya ga karatunta, kuma za ta so ta gan shi a wurin, ƙila ma har ta nuna wa ƙawayenta cewa ga wanda za ta aura. Sannan a ɗaya gefen Hajiya ba ta son yana wasa da zuwa irin waɗannan wuraren da ake bawa Allah rance. Ya kuma ya jingina bayansa da kujerar ya lumshe ido don neman mafita. Ya buɗe ido ya zuba akan fuskar laptop ɗin da ke gaban shi, wadda ke hasko mishi ko ina na kantin sama da ƙasa. Ya tsara ido akan wasu 'yan mata da ke zaune kan wasu kaya. Ya ɗauki wayar kantin ya danna kiran Ɗahiru, ya ɗaga ya ce su waye zaune akan kayan nan? Wasu 'yan mata su uku. Ya ce atamfar nan mai ganye suke so. Hassan ya ce kawo musu. Shamaki ya ce in ya zo ka ce ya zo, ina kiran shi kafin ya sallame su. Zungureriyar motar ta tsaya a ƙofar gidan yayan abban su Baby. Bala direba bai manta gidan ba, dan haka ya fito ya ce bari ya yi sallama. Wani saurayi zai shiga gidan, Malam Bala ya ce yaro dan Allah in ka shiga ka yi mana sallama da mai gidan. Tare suka fito domin ya san da zuwan su. Bayan azahar kamar yadda abban su Baby ya zo ya sanar da shi tun jiya, dan haka ma bai fita ba, kuma ya sanar da ƙanin su da kuma maƙotan shi kamar yadda suka saba duka lokacin da wani a cikin su zai karɓi kaya irin haka. Suka gaisa da Malam Bala, sannan ya dubi yaronsa da ya yi sallama da shi ya ce Halifa a fito da tabarmi, ga baƙin sun iso, bari in kira Malam Liman. Ya danna kiran maƙocin nasa yana faɗa masa sun iso, dama da suka yi azahar ya tuna musu. Ya kira abban su Baby ya ce ka zo sun iso, ka taho da ruwa da lemon kar ka manta. Nan suka hallara sai aka buɗe kujerar baya aka soma fito da akwatuna na zamani, haka ma boot ɗin motar guda shida ne masu kyau, daga gani an zuba kaya masu tsada. Abban su Zuhura ya ce ba sai an buɗe ba, Allah ya sa albarka ya ba da zaman lafiya. Suka ɗauko ruwa katan biyu, lemo katan biyu, suka ce gashi. Har kawun Aliyu ya ce su bar shi, sai abban su Zuhura ya ce ko dai yayi kaɗan ne. Suka ce a'a haba ba haka ba ne. Lemon da suka zo da shi ya ce a karɓa, Allah ya sa albarka. Suna tafiya aka shiga da kaya ciki, dama su Umma su Zura suna ciki sun ƙosa su gani ko da abin arziki ita da yaranta. Nan kuwa jiki yayi sanyi domin atamfa turmi 30 ce, ga suna ga shadda da dogayen riguna, abin da na girma. Suka haɗa kaya suka ajiye. Ta ce Hajara ki je ki ce wa Umman su Baby a zo a ɗauki kayan nan. Abban su Zura ya ce Ina za a kai su tun yanzu? A bari mana 'yan uwa su gama gani. Ta ce a kar wani abu ya ɓace, gani da 'yar mata a zarge su, gara a kai can kowa ya je can ɗin ya gani. Ta gwarzaba dole ya ce su Halifa su ɗauka su kai. Su ma 'yan lungu suna ganin ana shiga da akwatuna. Nan da nan labari ya karaɗe kafatanin lungun an kawo lefen bebi. Umman su bebi ta aika Jafar ta ce ya kira mata Umman Amina. Ita ce ta saka ido akan kayan saboda maƙota sun tsaya sai sun gani, ba iyayen ba ba yaran ba. Kowa ya sha mamakin kayan. Umma kasa magana ta yi saboda tunanin ta kayan ɗaki kuma sun fita kunya, ko da ya ce baya so shi dai a shirmansa yake. Bayan mutane sun watse, Umma Amina ta ce gaskiya wannan kaya babu batun haƙura da kayan ɗaki. Tashi zaki yi mu koma can gurin tallafi, in ba haka ba za a ji kunya. Umma su baby ta ce sai gobe dai, yanzu su baby ba sa nan, ga kayan mutane. Umma Amina ta ce to goben dai ya zama da wuri fa, insha Allah kamar ƙarfe 10. Jamila ta yi ta murna da ta dawo makaranta ta ga lefe, ta ce amma gaskiya yaya Aliyu da tanadinsa, dubi kaya kamar kanti. Umma ta ce gaskiya ya ba da mamaki, ya yi mamaya. Muna jiran mai kawo mana zani. Jim kaɗan sai gashi muka karɓa muna dubawa. Ya faɗa mana kuɗin. Cikin mamaki na kalli Zura, kin san safara 500,000 ta ɗora akan duk turmin atamfa ɗaya? Amina ta ce shi yasa umma bata yarda da siyan kaya a gida. Zura ta ce 500,000 ta isa a yi ɗinki. Yaron ya katse mu ga ruwa, ya miƙo mana ruwan faro mai sanyi. Na ce har da ruwa kuke bayarwa? Ya ce mai gida ya ce a baku don daga gani kun gaji. Zura ta kalli wanda ke kan teburin, a zatonta shine mai gidan, ta ce mun gode. Sai ni ma na dube shi na ce Allah ya saka da alkhairi. Na ba su baya ina shan ruwan kamar yadda su ma suka nutse a shan ruwan. Na tuna da yadin su Jafar. Na cire robar ruwan daga bakina, na dubi wanda dai ya kawo mana atamfar, na ce dan Allah kuna sai da yadukan maza masu sauƙi haka ko shadda irin ishirin kamaraya ɗin nan? Ya ce ba ma sai da, sai kun koma kan wannan layin. Na ce wai gashi mun gaji kyan shi daga nan mu fita. Na zaunan ya ce Ɗahiru zo mana. Ya je jim ya dawo ya ce ƙanwata kawo a yanko miki yadin, nawa ne kuɗin kuma wace kalar kike so? Na ce yadi huɗu ne, kala kuma irin dai ta maza, ƙannena za a ɗinkawa. Ya amshi kuɗin ya fita. Abin da ya faru shine Shamaki ya tattara duk wani kallon shi ga motsin shi akan bebi. Da ta yi magana sai ya buga Hassan waya yana tambayar shi me take so, sai ya sanar da shi. Sai ya ce ga sa Ɗahiru ya amshi ɗin ko nawa ta zo da shi, ya je can shagon ya ɗauko mata shadda yadi 5, amma kar ya sake ya ce mata komai. Ya bata kawai ya amshi kuɗin. Hassan cikin mamaki ya ce to Alhaji. Muna zaune ya kawo shadda mai kyau. Na ce gaskiya wannan ta yi sauƙi, amma ka duba ko nawa na baka kuwa. Na ce na gani ita kaɗai ta rage, shi yasa aka bar miki a haka. Na ce to mun gode. Muna fitowa bakin shagon sai ga wani mai adaidaita kamar mai jiran mu. Na ce ɗan agundi. Ya ce daidai ina. Amina ta ce ko bakin ƙofa ma sai mu ƙarasa. Zura ta ce nawa za mu baka? Ya ce ku hau mu je kawai. Muka kama hanya sai dai yana sauke mu ya wuce wai mu bar kuɗin. Muka cika da mamaki sannan muka masa godiya tare da hasashen ko wata yake so a cikin mu. Amma me yasa bai tambayi lambar waya ba? Haka dai muka wuce zuwa gida muna al'ajabin ɗan sahu. Tunda muka shiga lungun yara suke ba mu labarin wai an kawo lefina. Gabana ya faɗi muka shiga gidanmu har su Zuhura. Mun cika da al'ajabin kaya wanda hakan ni ma yasa na fara tunanin kayan ɗaki ya wajabta akan iyayena. Hajiya ta kalli ɗan uwanta bayan ya gama yi mata bayanin irin karɓar da aka yi musu. Ya ce dattawa ne gaskiya, Allah ya sa alkhairi. Ta numfasa, to sannun ku da ƙoƙari kuma Allah ya ƙara zumunci. Ya ce amin, ni zan koma. Ta ce babu damuwa sai ka ji ni. Bayan fitar shi ta jingina tana nazari. Ko shakka babu tunda ɗan uwan nan nata ya ce dattawa ne, ta tabbatar da hakan, domin da aka san hakan ne ba abin da zai hana shi faɗa. A yadda ta karanci yarinyar a ranar da ta zo, ta fito daga ƙaramin iyali kuma kamar ba masu kwaɗayi ba ne. Ta san cewa daga lokacin nauyin wannan iyalin zai iya hawa kansu, amma ba ta son abin da zai wuce gona da iri. Gidanta idan ta faɗarta ne duk wanda ya shigo dole zai zama a ƙarƙashin ikonta. Rawar kan Shamaki ya yi yawa a wannan auren, ko na farko bai rikice haka ba, bare sauran abin da yake bata haushi ma yadda yarinyar take kamar an ɗaura wa ƙashi fata. Yaron ta lafiyayye ne kuma ta jima da fahimtar cewa shi ɗin mabuƙaci ne. Ta yarda cewa ya yi haƙuri shine yasa yanzu ta yarda da wannan auren na gaggawa. Duk inda ta dunƙule damuwar guri ɗaya tambayar ita ce yarinyar za ta iya sama masa gamsasshiyar nutsuwa? Ba ta da tabbacin wannan amsar, don haka dole ya sake aure ba da jimawa ba domin samun ƙarin wadda za ta tare wannan matsalar. Za ta yi tunani akan yarinyar da maman Umar ta yi magana. Ta tashi zaune ta zuba wa Azima ido wadda ke zuba mata furar da Juma da dama Mata a ƙaramin firiji da ke kusa da ita wadda take sha bayan la'asar. Tana baiwa Azima duk wata kulawa da wasu ciye-ciye na zamani domin amfanin ɗanta. Amma har yanzu Azima 'yar shekara 14 ce, 'yar ƙaninta ce da ta ɗauko tun daga bakin yayi. Tana son Azima ta tashi da irin tarbiyyar da take son matar ɗanta ta kasance. Sannan malamin su ya faɗa mata cewa Azima ita ce za ta haifi ɗa namiji tare da Shamaki. Sanin Shamaki ba zai jira ba shine yasa ta bar shi yayi duk auren da zai yi kafin Azima ta kawo, kuma Azima ce za ta zama hamshakiya a cikin matansa. Ƙaran da wayarsa ta yi ne ya maido da hankalinta. Ta kalli wayar wadda ta ware ce don yin magana da iya 'ya'yanta kaɗai. Maryam ce ɗaya daga cikin 'ya'yanta ta ɗauka, sannan ta ɗaga ta sa a kunne. A can ɓangaren Maryam cikin girmamawa ta ce, "Hajiyar mu, barka da yamma." Hajiya ta ce, "Maman Nana, kun dawo ne?" "Mun dawo Hajiya, sai muka ji biki kamar daga sama." Hajiya ta ce, "Allah ya kawo lokacin." Maryam ta ce, "To Allah ya kai mu. Za mu shigo anjima da daɗin su Nana, ya ce in gaishe ku kafin mu zo." "To Allah ya muku albarka, amma ki ce masa na ce dan Allah kar a zo da wata gudunmawa domin na san halinsa." Maryam ta yi yar dariya, "Ɗazu yake ce min ya yi oda wata mota wadda zai bawa autanki a saka a lefe a ciki a baiwa amarya." Hajiya ta yi yar dariyar ƙasaita, "Ai ba irin wannan yarinyar bace, wata 'yar tsuntsuwa ya samo, ga ta nan dai, kuma gidansu aka kai wani kayan tsorata za su yi su ga kamar za a siyar musu da 'ya bare a haɗa da mota." Maryam ta ce, "To fa, bana kuma 'yar talakawa ya samo kenan." Hajiya ta ce, "Haka ne, sai dai kuma suna da dattako a yanzu, ba mu san ya za su nuna a gaba ba." Maryam ta ce, "Allah ya sa su ɗore, domin haka mutane suke, in sun samu guri sai su nemi wuce gona da iri. To zan kira maman Iman in faɗa mata wai ta saka oda ta wasu lesuka. Ki faɗa mata har Aisha duk ki sanar da su kar kowa ta ɗaga hancinta an kan wata gudunmawa, lefen ma an kai shi ɗazu." Nan dai suka yi sallama bayan sun tattauna tana Allah ya sanya alkhairi. Shamaki ya sauko, su Hassan suna tsegumin ba su san ya sauko ba, sai ya ji suna faɗin, "Mai gida, wa yake so a cikin yaran nan?" Ɗahiru ya ce, "Abin da mamaki, irin fa yaran ghetto ɗin nan ne wasu ƙyamasassu shi da za a yi aurensa kwanan nan." Hassan ya ɗago daga kallon laptop ɗin da ke gaban shi ya ce, "Ka ji yadda yake min magana a gigice kuwa? Hassan, ku tabbatar kun samo musu ɗan sawu su bar kasuwan nan." Suka kwashe da dariya. Bayan Hassan ya kwaikwayi muryarsa, Shamaki ya yi gyaran murya. Nan da nan suka haɗa hankalinsu cikin kunya suka yi shiru. Ya ce, "Gara da na ji ku, wadda zan aura tana cikin waɗannan yaran da kuke yi wa ba'a, kuma za ku je kuna neman wata alfarma a gurinta wata rana." Hassan ya ce, "Tuba muke mai gida, Allah ya taimaki mai gida, a yi haƙuri ba mu sani ba." Sai ya fasa maganar da zai yi, juya ya bar su cikin zulumi da kunya. Washe gari abban mu yana fita Umma ta ce, "Allah ka gani, saboda fita kunya zan fita ba da izinin abban baby ba. Allah ka sa mu yi nasara." Lokacin da suka je sakatariyar bata fito ba, suka zauna suna jira kamar yadda Umman Amina ta ba da shawara. Sun fi ƙarfin awa ɗaya sannan sai ga ta iso a wata mota har da duka suna gaishe ta. A wulaƙance ta kalle su sannan ta kauda kai tana tambayar lafiya. Umma Amina ta ce, "Dan Allah ki taimaka mana a matsayin mu na mata ƴan uwanki, mu ne muka zo shekaran jiya don ki taimaka." Umman su baby ta ce, "Ki rufa mana asiri, abin nan ya karato gashi." Matar ta ce, "Dan Allah ki min shiru, me zan muku? In je in buɗe store in ce ga kaya kuɗi ba. Me yake faruwa?" Suka ji an tambaya daga bayan su, duk suka waiwaya. Hajiya Aisha ce wadda Shamaki ke bi mata a haihuwa, ko da yake ta bashi shekaru kusan 8, ita ce mai kula da ɓangaren foundation. Ta kalli su Umma sun tsugunna a gaban Raliya ta ce, "Bayin Allah ku tashi, ke buɗe ofis su shiga." Ta ci gaba da faɗa, "Ban san so nawa zan faɗa miki ba, ki daina wulaƙanta mutane. Wannan ofis ɗin saboda su ne muka buɗe shi, ke ma kuma aikin su kike yi. In ba masu buƙatar me za mu yi a nan kenan?" Raliya ta shiga ba da haƙuri tana faɗin, jiyan nan suka kawo takardar su kuma suna maganar bikin su sati mai zuwa. Umma ta kalla Aisha ta ce, "Hajiya, kamar yadda Allah ya rufa miki asiri mu ma ki rufa mana. Ba mu da wata mafita ne, ba mu zo da wuri ba ne domin muna sa rai cewa za mu iya siyan kayan, sai kuma aka yi rashin dacen samun kuɗi. Ko iya gado ne a taimaka Hajiya." Aisha ta ce, "Yar waye a cikin ku?" "'Yata ce," in ji Umman Baby. "To ina mahaifinta?" Ta jeho tambayar. "Yana nan amma ba shi da ƙarfi wallahi, lebura ne, ya buga ko ina amma bai samu halin yi mata kayan ba. Ko iya gado ne ku taimaka mana sai mu kai ta." "To shikenan, zan taimaka, amma sai na ga mahaifinta sannan zan san ya za a yi a saka takardar ku a cikin jerin na wannan wata uku. Duk wata uku mutum 10 muke ɗiba, mutum 30 a shekara. Ai muna ƙoƙari, ba fa gwamnati ba ne mu." Su Umma suka ce, "Gaskiya kuna ƙoƙari, muna godiya, Allah ya saka da alheri." Ta ce, "Ba komai, ku zo da mahaifin nata sai mu yi masa tambayoyi sannan mu bashi takarda ya cike." Ta dubi Raliya, "Ɗauko min takardar su." Haka suka yi mata sallama suka fita.
Tunanin Umma tun a hanya shine yadda za ta tunkari Abban Baby da zancen nan, gani take ba zai yarda ba. Umma Amina ta ce ki bari zan zo in same shi da maganar, sai mu ji mai zai ce. Ai in ba wai ya samu wata mafitar ba ne, ina mai tabbatar miki da gudu zai yarda. Umman su Baby ta ce Allah ya sa. To masu sauraro, za mu dakata nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.